Madalla masu kallon barkanmu dawowa cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, inda muka kalli tarihi a yau, wato abubuwan da suka faru a rana irin ta yau a shekaru baya wato da suka wuce. Abdulfata, barkanmu da dawowa.
To, barkanmu da dawowa masu kallon mu da cikin shirin namu na Afirka Gari Ya Waye da ke zuwa muka sai daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda kuka sani a farkon shirin, kamar yadda muka karanta muku wasu muhimman labarai, inda kuma a yanzu kam za mu shiga wato shiri na gaba na maudu'in mu da za mu tattauna kai tsaye tare da shi bakon namu, wato Ambasada Bukar Al'amin, wanda yake mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum da kuma fashin baki. Ranka da muna maka barka da shigo a cikin shirin.
Alhamdulillah.
Barka da shigowa, ranka da.
Ana gode.
Tare da fata an dawo Najeriya lafiya.
A lafiya, alhamdulillah.
To, masha Allah, barka da dawo.
Masu kallon mu da saurare kuma yana musu fatan alheri.
To, masha Allah. A cikin shirin namu ne yau za mu yi dubi ne dangane da wato a ƙudirin nan da aka duba a jiya a zaman majalisa na dubi a dangane da bawa cin wato su ƙananan hukumomi cin gashin kai. Babban dalilin samar da ƙananan hukumomi a tsarin demokuraɗiyya shine domin a kusantar da mulki ga ainihin wato talakawa waɗanda suke tare da wato samar da tare da samar musu da ci gaba da ababen more rayuwa kamar tituna, wutar lantarki, ilimi da gidajen shaƙatawa wato da dai makamantansu. Sannan kuma su waɗannan ayyuka ne wato kuɗaɗen da suke samu ta hanyoyin kasafin kuɗin su ƙasa da kuma harajin Najeriya da ke samu da ƙananan hukumomi 774 ɗin nan. Da dai tsarin na demokuraɗiyya ya rabu da zuwa wato gida uku ne. Akwai ɓangaren zartarwa wanda shine shugaban ƙasa, wadda ke wato hananta da iko da zartar da ayyukan ci gaban ƙasa ɗungurungun. Akwai kuma ɓangaren majalisa wadda aiki mambobin shine yin doka da sake fasalin wata dokar idan an ga tana da illa. Akwai kuma ɓangaren wato waɗanda aikin mambobinta shine wato shari'a, wadda aikinsa shine fassara doka, alƙalai ne da lauyoyi waɗanda suka wato suka karanci yadda ake yin waɗannan ababe ɗin. Idan muka dubi ƙananan hukumomin Najeriya, kusan suna cikin wani halin ha'ula'i tun ba yau ba, domin sun tsinci kansu a cikin wasu ayyuka inda kusan wato da yawa ma wasu jihohin ƙananan hukumomi in ka je kama tamkar babu ma shugaban ƙaramar hukuma, babu ma irin wasu, tamkar dai wasu ma ƙananan hukumomi sun zama kawai kara zube saboda rashin cin gashin kansu da ake, ma'ana na rashin basu kuɗaɗen su da ake kai tsaye da dai makamantansu. To, a jiya a wato kudirin da aka samu na ita wato majalisar tarayya ta yadda har ta haɗa ƙuri'u dangane da batun cin gashin kan wato ita wato ƙananan hukumomi, sannan kuma gashi an amince da shi. Ya kake kallon shi wannan kudiri da aka yi wa gyara, sannan kuma aka sake bitansa, sannan kuma ya kake ganin zai yi tasiri a Najeriya?
To, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Babu shakka samun cin gashin kai ga ƙananan hukumomi na faɗin Najeriya ga baki ɗaya ba ƙaramin ci gaba ba ne, kuma ba ƙananan ci gaba zai kawo wato talakawa ba, musamman waɗanda suka fi lizumtar wato zama a karkara da kuma ƙananan hukumomi. Abin da ya sanya hakan zai tasiri shine, alal misali, idan ka duba za ka ga tsawon lokaci gwagwarmaya ma na samun cin gashin kan hukumomi, ƙananan hukumomi, daɗaɗɗen gwagwarmaya ne. Da ma littafi abin da yake bayyana shine dama suna da cin gashin kan nasu. To amma samun kuɗin shiga ko kuma wato kasafi kai tsaye ya zo ya zake musu su kuma gudanar da abin da ya kamata su gudanar da waɗannan kuɗaɗe shine abin da ya gagara tsawon shekaru, wanda abin da ya kamata ya zo musu yakan zo ta hannun gwamnoninsu, sannan kuma sai kuma abin da suka yi ko kuma abin da suka ga dama su gwamnonin shine zai iya kaiwa ga ƙananan hukumomi, kuma ɗan abin da ya kai gare su a kasafe zai zo musu cewa ga ma abin da za a yi, ga abin da za a yi. To amma yanzu yau idan aka ce tunda ana zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi kuma ana samar da ciyaman, mataimaki, sakatar da sauransu, waɗannan wayanda suke su ne jagorori na waɗannan gurare, idan har kuɗi yana zo musu kai tsaye kuma za su je su yi ayyuka wanda yake zai shafi rayuwar talaka, gobe idan suka fito suna da abin faɗa wajen yin kamfen, suna da ƙarfin gwiwan tunkarar al'umma. Sannan kuma komai sun fi kusanta talaka da ya fi kusantar su. Kafin ka iya ganin gwamna ka je ka kai wa gwamna korafinka, ya fi sauƙi ka samu ciyaman na local government ɗinka, dama ana tare. Idan akwai wasu ƙorafe-ƙorafe wani abin da ya shafi muhallinka gunda yake a nan ƙaramar hukuma, to wannan zai samar da ci gaba mutuƙa na samar da abubuwan more rayuwa wanda yake shi talaka ya fi buƙata na amfanuwa. Amma idan ya zamanto abin duk da za a gudanar a ƙaramar hukumar ka ya zamanto gwamna ne zai iya cewa a yi ko kada a yi, ko kuma wato a samar ko kada a samar. Idan kana da ƙorafi, lalle ne sai gwamna ya ji ƙorafe-ƙorafenku, sannan ya ɗauki matakai, sannan wani abu zai faru a inda kake. To kaga abin yana daɗa nisantar al'umma.
Kuma zai ɗauki tsawon lokaci.
Samar da ma asalin wato ƙananan hukumomi ai an yi ne saboda gwamnatin ta kusanci al'umma ko kuma al'umma ta kusanci gwamnati. To amma idan har ya zamanto a kowane ratan ana samun akasi na abin da ya sanya makasudin samar da ƙananan hukumomin nan. To amma yana da kyau duk da hakan a dawo a yi hattara, saboda ba girin girin ba. Sau tari abubuwa masu kyau idan aka wasafa su a zahiri, za ga abubuwa ne wanda yake ya kamata ya samar da ci gaba, ya kamata ya samar da wato abubuwa na moran rayuwa. To amma daga bisani sai kaga kuma wasu za su yi amfani da wannan daman, shikenan lokacin mu yayi, mu kuma mu yi abin da muka ga dama. Saboda haka dole a mai da hankali, a hattara, kuma a saka ikhlasi a zukata, a mai da hankali a wajen wato taka tsantsan gun ƙoƙarin yin awon gaba da abin da ya kamata ya amfani da shi wajen samarwa da al'umma abin da ya kamata su samu na more rayuwa. Saboda ko ba komai, ƙasar nan ƙasa ce wacce ta daɗe tana fama da tangal-tangal na ta tsaya a ƙafafunta. Matsalar da take jan mu baya shine son kai da kuma wato cin hanci da rashawa da kuma awon gaba da dukiyar al'umma. Saboda haka idan da a ce a cikin abubuwan da yake samuwa na abin nan na dukiya na ƙasar nan wanda ƙasar nan take sarrafawa, musamman na hanyar samun kuɗi da muke na ɓangaren mai ɗin nan, wanda jihohi da ita abin nan gwamnatin tarayya da gwamnatin ƙananan hukumomi ya kamata a kasafta kowa ya amfana, al'amarin ya kai ga talaka, da za a amfani da kaso alal misali 70 a cikin 100, ina tabbatar maka da ba da jimawa ba ƙasar nan za mu kai tamkar abin nan watakila Dubai ko kuma in ce Saudi Arabia, gurare ƙasashe da suka ci gaba wanda suke masu arziki. To amma abin da mutane suke zargi shine maimakon a ɗauki 30, abin nan a bada, maimakon su samar mana da 70 su tafi da 30. To akasin hakan ne yake faruwa, 30 ne watakila yake zuwa ga talaka, amma 70 ɗin gaba ɗaya watsar da su suke, ta wato sallanta yake yi ta wasu hanyoyi. Zargin da ya fi tasiri ya fi shahara. Saboda haka idan da za a dawo a ji tsoron Allah kuma a dawo a yawa al'umma hidima, ya zama kuɗaɗen da ake samu zai kai jihohi, daga jihohi zai kai ƙananan hukumomi, ina tabbatar maka manoma za su yi noma, yara karkara za su yi makaranta. In ka tafi asibitoci za ka tarar da asibitocin akwai masu yin aikin, akwai likitoci, sannan kuma akwai magunguna. Saboda ba gina asibiti ba, samar da ingantattun likitocin da za su ga masu matsalar rashin lafiya. Bayan wannan kuma magani wanda za a ba mutum ya sha ya samu waraka. Wannan abubuwan su ne. Sannan ba kuma gina makaranta ba, samar da wato malamai wanda suke ingantattu za su koyar, koyarwa kuma mai inganci. Sannan kuma ya zamanto a cikin sauƙi ne ba tare da an tsawwala talaka ya kasa biya ba. Wayannan abubuwa ne wanda Idan aka mai da hankali aka kuma yi amfani da daman abin da yake akwai, ake tunanin wannan cin gashin kan ƙananan hukumomi da muke murna da celebrating da sauransu, muke bikinsa, idan har ba a mai da hankali an tsaya an yi amfani da daman kuma a yi wa al'umma hidima ba, ina tabbatar maka abin zai zamanto gwammajiya. To da fatan za a yi amfani da wannan daman kuma a saka wato kyakkyawan niyya da kuduri domin al'umma su amfana da wannan ci gaba da muke tunanin za a iya samu.
Wato wannan ci gaban kusan zan ce kamar wato talaka sai ya fi jin wato daɗin shi fiye da kowa ma.
In a bisa hakikanin gaskiya, an yi ne dama don talaka ya amfana fiye da kowa, saboda ai mazaunin karkara shine talaka. In aka ce ƙananan hukumomi, ita ƙaramar hukuma ai karkarori ne, ƙananan wato gundumomi daga tai da sauransu, su ne a suka tattaru suka dunkule suka zauna a ƙarƙashin jagorancin ciyaman na ƙaramar hukuma. Saboda haka wanda suke mazauna a nan wuraren kuma za a ga mafi galibi talaka ne, manoma ne, 'yan kasuwa ne na safaran tsakanin wani ƙauye zuwa wani ƙauye. Su ne dai waɗanda yayanmu waɗanda suke zaune a nan gurare. To saboda haka akwai yara suna tasowa, akwai buƙatan makarantu, akwai buƙatan asibiti saboda dole a yi rashin lafiya, akwai buƙatan hanyoyi da za a riƙa shiga dawa kamar gunda gonaki suke, zamanto mota za ta iya shiga ta kwaso musu amfanin gona daga gona zuwa cikin gari ko kuma daga wani ƙauyen zuwa wani ƙauye da dai sauransu. Sannan kuma almuhim ruwa. Yanzu ga duk inda aka je aka ce mutane suna dogaro ne da ruwan da za su tona rijiya, za su haƙa da kansu, ba na burtsatse na gata ne. To in aka samu musu na burtsatse, kaga ƙaramar hukuma ta fara yin ƙoƙari kenan, kamar hoɓɓasa ne na ta ga al'ummar sun fara shan ruwa mai inganci. Rijiyar burtsatse ai rijiya ce mai inganci. To amma yanzu wannan ɗin ma ba samu ba, an basu da haƙar rijiyar da suke da haƙowa da hannunsu, wanda zurfinsa ba zai kai zurfin da ake buƙata a samar da ruwa wanda yake da tsafta, wanda yake da wato cikakken inganci domin a sha ba. Sannan wannan wata dama ce da zai sa wato ƙananan hukumomi su samarwa da al'umma mazauna karkara ruwa ingantacce na sha. Saboda haka wayannan akwai wuraren da zaka je ka tarar ma rafi ne da su ko wani dan tafki ne, zuwa suke su ɗibi ruwan da yake kan cikin tafki wanda yake ba mai gudana ba, ba ma kwarama ba ne ba, gulbi, su aje su ɗiba, kuma ba tafasa ba kuma ba, Allah dai yake kiyaye su, suke shan irin wannan ruwa. Su ma kuma al'umma ne, 'yan ƙasar nan ne. Saboda haka wayannan abubuwa da ake magana, kamar da kika tambaya, tambayan ki yana da muhimmanci. Babu shakka wayannan din da su ne wayanda za su zo daga bisani su amfana da samun wato cin gashin kai na wayannan ƙananan hukumomi. Amma fa sai an mai da hankali an yi don Allah. In ba haka ba, wayanda suke jagorantar abin su ma za su ga su kuma yanzu lokaci yayi da za su yi arziki, saboda arziki ma suke kiran shi. Ban san aka yi abin ya zama arziki ba, kai ba wani abu ka kasa ka sayar ba, amma sai a waye gari a ganka hamshakin
mai. To ila da an ba da kuɗin a yi ma wato tana da aiki tana karkatar da shi zuwa
kuɗin kuma shi ke. To kaga irin wa'annan abubuwa in haka zo aka zo aka dawo kuma irin wa'annan za a ci gaba da yi, ci gaba da ake son a samu dan akasin shi ne za a gani. Allah kuma ya kiyaye.
To da akwai irin wannan tambaya din kamar yadda aka faro shi a ɓangaren ko na zartarwa, shi ma ya kasu kamar gida uku: akwai na shugaban kasa, akwai kuma gwamnoni, akwai kuma su ƙananan hukumomi din. Amma yayin da ɓangaren shugaban kasa ya himmantu da manyan ayyuka kasa ko abin da ya shafi sauran ƙasashe, misali kamar ɓangaren gwamnoni kuma ya himmantu da ilharin ayyukan jiha, to da na ƙananan hukumomi su ma su himmantu da kuma ƙana a wajen ayyuka na ƙananan jihohi. So da dama idan wato ƙananan hukumomi, so da dama idan aka samu irin wannan dama din, kamar yadda wato gwamnan jiha Yake riƙe da wayannan kuɗaɗe na ƙananan hukumomi, haka shi ma yanzu aka samu wani wato shugaban ƙaramar hukuma ya kalmashe wannan kuɗin ƙaramar hukuma ɗin a cikin aljihunsa, ma'ana ya ƙi taɓuka aikin komai. Ya kake gani, wani hanya ya kamata a bi domin ga an sarrafa kuɗaɗen wato ƙananan hukumomi domin abin ya isa zuwa ga al'umma?
To hanyoyin dai kamar yadda na ayyana shine a yi da gaske ake son a yi, saboda shi ɓarawo, baka ji wata kalmar Hausa ba da Hausawa suka yi amfani da ita mai muhimmancin gaske, suka ce mai son abin ka fi ka dabara. Shi idan mutum bai ji tsoron Allah ya mai da al'amarinsa ga Allah ba, duk wasu abu hanyoyi da za ka bi ka toshe yadda zai awon gaba da dukiyar al'umma, shi kuma sai ya fito da wani salo da wata hanya wanda zai buge wannan hanyar taka, kuma sai ya aikata aika-aika. Saboda haka a ji tsoron Allah, sannan kuma komai sa ido shi ma yana tasiri, kuma a riƙa bibiya yadda al'amuran yake tafiya. Yau idan ya zamanto kara zube ake barin al'umma suna yin abin da suka ga dama, ga dukiya na al'umma a hannunsu saboda jagoranci, idan babu bibiya da sa ido, to babu shakka abin da ake gudu din babu makawa sai ya afku. To amma yana da kyau ita ma al'umma ta waye. Idan aka ga abubuwa suna tafiya ba daidai ba, a koka, a riƙa faɗa, a yi magana, a riƙa rubuta petition, ana kokawa kamar gidajen tashoshin talabijin da rediyo da kafofin watsa labaru irin naku da sauransu. Ya zamanto idan kuka ji abubuwa na faruwa, ku riƙa yawaita faɗa. Wanda kuka ga kuma ana yi na ƙwarai, ku yi ƙoƙari ku yada, ya zamanto ana yabawa. To wannan zai sa mutanen ƙwarai su yunkura su yi abin ƙwarai. Sannan kuma mutumin banza in ya ga cewa abin duk da yake din ba abin yaba ba ne, ba kuma abin da ake yabonsa a kai ba, watakila ya jaye ya dawo ya zama mutumin ƙwarai. Amma bil hakika yin abin ƙwarai daga zuciya ne. Idan mutum ba shi da tsoron Allah, ba kuma mai tunanin gobe ba ne ko kuma lahira, ina tabbatar maka al'amarin sai illa masha Allah.
Na kenan haka yana nufin cewa ƙananan hukumomin za su karɓi harajin su kai tsaye?
Eh, idan har ya zamanto akwai hanyoyi na samar da kuɗaɗen shiga wanda yake na iya wannan karamar hukumar ne, kaga wannan wani ƙari ne akan abin da za su samu. Saboda ko ba kuma aka ce cin gashin kai a ta anatomy, shi abin da ake nufi shine ya zamanto za ka iya karɓan haraji na daidai wannan gun da kake mallaka, sannan kuma abin da za ka yi da wannan za ka sarrafa, ka yi amfani da shi wajen abin da za ka abin nan sarrafa na kuɗi da aka yi generating da kuma kuɗi da yake shigo muku da ake kasaftawa na shekara-shekara, za a gudanar ne a iya daidai wannan karamar hukuma. Wannan kaga yana gwada maka, kamar tambayar da ta yi, ci gaba din zai samarwa da ainihin mazauna nan din ne, sannan da kuma ainihin muhallin inda lamarin yake gudana. Saboda haka ko ba komai, idan a birni kake, kana a maraya, kana ko kuma babban birnin ku na jihar ku, ko a wata jihar ma kake, abin tunƙaho ne ka koma garin ku ka je ka iske ana ganin ana samun haske, akwai lantarki, akwai ruwa, akwai asibiti. Mutanen da ka bari a ƙauyuka ko a karkara ba su tagayyara ba. To saboda haka wayanda suke birane ma ya zamanto idan wasu abubuwan suna ganin shi ba daidai ba, in suka tafi karkaransu ya zamanto ana magana. Wannan shi ma yana da ɗaya daga cikin sa ido wanda zai sa babu shakka jagororin su san ana ganin su kuma ana sane da abin da suke, saboda ko ba komai abu ne sananne tsawon lokaci wanda ake amincewa ake da su danka musu amana, yawancin cin amanan suke. Allah kuma ya kare.
To kasancewar su waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi sun samu wannan dama ɗin, me ya kamata su mai da hankali a kai?
Abin da ya kamata su mai da hankali a kai shine amana da yake a hannunsu da kuma jagoranci da yake a wuyansu. Saboda haka wanda ya kamata su koma hankali su yi wa hidima shine waɗanda suke jagoranta da guraren da suke jagoranta, su tabbatar da suna da kishi, su samu kishi na inda suke. Sannan kuma ko ba komai, idan ka jajirce a matsayinka na jagora na karamar hukuma, ka yi iya ƙoƙarinka ka samar da abin da ya kamata, wani ci gaba ne za ka samu. Gobe kana iya zama kai ne jagora ma na jihar taku gabaki ɗaya, ko kuma kana kusantar wato fadan jagoranci na jihar taku gaba ɗaya. To kaga wani ci gaba ne. To amma idan ya zama a jihar ka, abin nan, a karamar hukumar ka, a matsayinka na chairman ko mataimaki ko wani abu makamancin haka, ya zama ba wani abin da kai na ƙoƙari na abu a gani, to wannan ba wani tasiri da rayuwarka za ta yi, wato wanda za a gani, wanda za a iya cewa ka dawo ka bar can ɗin ka zo ka gusa kusa da ka matso, wato ka matsi inda ainihin asalin fadar take. Saboda haka kira da zan yi wa su jagorori na ƙananan hukumomi shine su yi tsoron Allah, kuma su tuna da cewa akwai jagoranci hannunsu, sannan akwai nauyi wanda yake ta'allaka a wuyoyinsu. Su ƙoƙari su yi wa al'ummansu hidima, ya zamanto sun samar da abubuwan da al'umma suke so, sannan su saurari al'umma. Saboda ko ba komai, idan aka tafi aka dawo, za su zo gurin al'umman, ana da tare. Ko ba komai, su kuma suka zaɓe su, su suka samar da abubuwan wato da ake buƙata na wato na support kafin suka zama jagorori ko camomi na wannan ƙananan hukumomi. Idan haka waye gari kuma tsanin da ka hau ka haura sama ka wulaƙanta, gobe ta yana za ka bi ka sauko? Kaga ku haɗari cikin.
To na kamar
Ina ga wato ya kamata mu je wato hutun rabin lokaci. Idan mun dawo kuma wato sai mu ci gaba daga inda muka tsaya.
To wannan haka yake. To masu kallon mu, a yanzu kam lokaci yayi da za mu dan je mu dan numfasa, alabashi don muka dawo shirin sai daura. A yanzu kam a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku, mu a shirin mu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar mun fito ku kamo. Faɗakar ilmar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Kaftan TV na Hausa.
Mu wuce wani kansa an yi mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu kwale a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, san ba kamar mu a duk tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu noma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kuma mun zama best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu da mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kire kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ina ga dukan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Kaftan TV na Hausa.
Sakitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Fata barkanmu da da.
To wannan haka yake, masu kallon, barkanmu da dawa da cikin shirin Afirka Gari ya Waye da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. A cikin shirin namu, wato inda muke tattauna maudu'in nan na wato batun ƙudirin nan da aka yi wa gyara na baiwa ƙananan hukumomi cin gashin kansu, inda muke tare da Ambasada Bukar Alamin da yake mana sharhi akan wato wannan batu da ake na cin gashin kan su ƙananan hukumomi, inda kuma ya mana shimfiɗi da dai kuma ƙarin haske akan ababe ɗin. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, ranka daidai, muna duba a dama akwai tambayar da dami ne, misali abin da shafi wani illa kake ganin wato haɗakar wato a asusun nan na bai ɗaya yi wa ƙananan hukumomi, wato na joining account nan da aka yi.
Eh, babu shakka joint account ba wani abin da za a ayyana kai tsaye wanda ya kawo wanda yake na amfani ko amfanarwa ko ci gaba ga ƙananan hukumomi, banda abin da ake zargi, kuma zargi wanda yake ya yi kauri, ya shahara kusan kowace jiha. Abin da ake zargi shine kuɗi idan ya zo sai abin da gwamna ya yi, kuma kusan ana zargin ma rarrabawa ake yi, ba aikin ake yi da su ba. To kaga wannan zai jawo ya zamanto al'umma su fahimci ma kaman babu local government din, babu ƙananan hukumomin, kawai jiha ce, kuma shugabancin jiha na ƙarƙashin gwamna. Idan kuma gwamna ya ga dama Wani abu ya samu wata karamar hukuma, to wannan abin zai samu. Idan kuma bai ga dama ba, zai samu ba. To sabanin abin da yanzu aka samu, yasa babu shakka nan gwamnati ce da ya kamata a jinjina. Ta yi ƙoƙari mutuƙa ta taimaka, saboda wannan abin da zai jawo shine ƙananan hukumomi za su riƙa samun ci gaba, za su iya tsara abubuwan da suke so daga yanzu zuwa gaba. Abin da zai faru yau, abin da zai faru gobe, abin da zai faru jibi, har shekara ta zagayo ta dawo, za su iya zama su ci gaba da planning, su tsara, su tunanin, su kasafta abubuwan duk da suke so su samarwa da al'umma. Idan aka zaɓi jagora, ma'ana chairman na local government, zai iya tunanin abubuwan da zai yi wa al'ummansa a cikin wayannan lokuta da yake da shi na hurumin jagoranci, ma'ana wa'adi na shekara 4 nan. Idan ya tsara abin, zai iya cika alƙawarurrukan da zai wa ko ya ɗaukan ma da ma kansa ga gun kamfen da sauransu. To amma idan ya zamanto motsa wannan kuɗin ko sarrafa wannan kuɗaɗen ƙaramar hukuma yana ta'allaka ne kai tsaye da yunkurin duk da gwamna ya yi, da shi ne za ku iya yin wani abu. To kaga cika wayansu alƙawarurruka da akan iya ɗauka gun da ake neman ƙuri'ar al'umma ba lalle ba ne, saboda in babu kuɗi ba zai yi kai aiki ba. To saboda haka babu shakka wannan zai matukan tasiri wajen samar da abubuwa idan da gasken ake su, saboda kamar yadda na faɗa, su ma ƙananan hukumomin, jagororin ciyamomin ƙananan hukumomin, idan ba su hada da tsoron Allah da kuma kishin ƙananan hukumomin nasu a zuciya ba, ƙarshen al'amarin duka su ne za su riƙa yin ƙiba, aljifansu ne za su yi ƙiba, iyalansu ne za su yi ƙiba su yi haske. To amma kuma sauran al'umman babu wani abun a zo a gani. To amma idan har da gaske al'umman ake son a yawa hidima, yana tabbatar maka wannan wata hanya ta samu wanda za a tabbatar da ci gaba da kuma wato samun abin nan walwala da kuma abubuwan more rayuwa ga wayanda suke mazauna a karkara. Babu shakka wannan wata hanya ce wanda idan aka bi a hankali, sannan a hankali, manoma ma za su samu abin nan, wato walwala, saboda kuma ka san inda za ka ruga ka tafi ka je ka yi fadanci, ka samu taki, ka samu hanyar da ma za ka iya zuwa gonarka da sauransu, hatta tsaro. To amma kamar yadda na faɗa, dole in an bi abin da jin tsoron Allah da kuma kyautata aniya. Idan ba haka ba, babu shakka abin duka za a koma ba gidan jiya, za a koma ba zai zama to gwamma jiya. Eh, amma tsari ne aka ɗauko, babu shakka, wanda yake an daɗe ana jira, kuma wannan zai tasiri matuƙa rayuwar al'umma.
To ga lokaci yana ta hararo mu, amma dai akwai wani tambaya mai muhimmanci. Kasancewar an bawa ita karamar hukuma gashin cin kanta, inda kuma ma iya cewa yanzu kusan babu ruwan gwamna da batun maganan ɗauri ka naɗa a karamar hukuma. Yanzu su ma dama kamar yadda ake yin zaɓen gwamna, haka za a yi zaɓen ƙananan hukumomi, kuma dama su da kansu, su da kayan su za su kansu za su iya yin waɗannan ababe din. Kuma sannan ga kuɗi an ba su, za a ba su kai tsaye da wannan ɗinsu. Wani irin ƙalubale kake ganin cewar su ƙananan hukumomi za su fuskanta kuma?
Eh, kalubalen da za su fuskanta ba zai bambanta da yawa daga wanda suka saba gani ba. Dama sun saba fuskantar al'umma, saboda kasan matsalar da muka samu kanmu a ciki shine, musamman a arewa, gwamnoninmu sun mai da talakawa mabarata. Saboda akwai zargin cewa ƙananan hukumomi akwai wanda musamman akan ajiye musu waɗansu kuɗaɗe ne, kusan duk wata haidi a ɗauka a miƙa musu. An riga an ɓata su da musamman 'yan siyasa, ana ba su kuɗaɗe. To yau idan aka ce an kasafta abin nan, an raba tsakanin jiha da karamar hukuma, asusun sun rabu, Wayannan suna cin gashin kansu, akwai nauyin da gwamna yake ɗauke da na tsawon lokaci, zai iya cewa sauƙi, ku je gurin ciyaman ɗinku, wayannan kuma ku je gurin ciyaman ɗinku. To shi ciyaman shi kuma a lokacin nan lodi zai fara masa yawa. Idan su ne da aka saba ana ɗaukan kuɗi na siyasa, 'yan siyasa ana ɗaukan kuɗi kamar ana riƙe su, ana riƙe musu gida da sauransu. To irin wayannan babu shakka zai iya yin tasiri akan jagorori na ƙananan shugabanni na ƙananan hukumomi, amma yana da kyau su jajirce, su nuna cewa su fa zaɓe su ne su yi wa al'umma aiki, kuma aikin nan za su yi shi kuma za a gani a ƙasa. Saboda da ka baiwa mutane kuɗi, gwamma ka musu aikin da zai amfane su yau, gobe, jibi. Amma kuɗi idan ka bai, kila ma in yi cefanen sati ɗaya nan kuɗin sun ƙare, in ya jima sosai ya yi cefanen wata. To saboda haka yana da kyau mutane su haƙura da ƙananan kuɗaɗen nan, su haƙura da bara, su daina ma gabaki ɗaya, su koma su yi matsin lamba a musu ayyukan da zai shafi rayuwarsu, zai shafi rayuwar 'ya'yansu, zai kawo ci gaba a karkarorinsu, garuruwan da suke zaune da sauransu, ya zamanto ya samu ci gaba. Wannan shi zai fi tasiri kuma shi ne mafi ala, insha Allah.
To dama akwai gwamna yana da aikinsa, sannan shi ma dan majalisar tarayya yana da aikinsa, dan majalisar jiha da dai shi ma shugaban karamar hukuma. Wani kira kake wasu talakawa din domin ganin cewa sun haɗa hannu da shi wato shugaban karamar hukuma domin ciyar da karamar hukuma tasu gaba?
Eh to, kira na farko, su talaka mabiya ne, yana da kyau su yi biyayya, sannan su yi wa jagororinsu addu'a na gari, sannan kada su yi bore. Ba a yi wa shugaba bore, babu shakka haramun ne. Sannan ba a son kuma mummunan addu'a. Ya zamanto jagorori da suke jagorantar mu suna samun addu'o'inmu na ƙwarai, ya zamanto addu'o'i kyawawa za mu musu akan Allah ya ba su ikon su yi mana adalci, Allah ya ba su ikon su sauke nauyin da yake kawunan su, Allah ya ba su iko na cika alƙawarurrukan da suka yi. To wannan addu'o'i idan ana yawaita shi, addu'a na tasiri. Wanda ba san tasirin addu'a ba su ne suke karanta ƙarfin addu'a, amma addu'a babu abin da yake da tasiri, yake da ƙarfi kamar addu'a. Yana daga cikin addu'o'in da al'umma suke wa shugaba Buhari da ya iya samar da wayannan abubuwa masu wuyan gaske, kamar na samar da ƙudurin dokan zaɓe da ranta ba a hannu, kamar samar da wannan jajircewa da ya tura majalisa, kuma aka yi tsayin daka aka samar da cin gashin kan ƙananan hukumomi da sauransu. Nan duka gaba ɗaya ba nawa ba ne, tasiri ne na addu'a da mutane suke wa shugaba. To idan kuma ana tsina shugaba, babu shakka za ka ji, za ka ga gaba kai ma za ka fara ji a jika, abin zai fara tasiri a kansa, kuma da ya yi tasiri a kan shi ba zai haɓaka komai ba, ba zai iya gudanar da wani abin kirki ba. Idan ko haka ya tabbata, kai abin zai shafa.
Ba shakka.
Kai da kai mummunan addu'a. Saboda haka abin da zan yi kira ga al'umma shine su yawaita wato jagororin addu'a na gari, sannan su yi biyayya ba ban da bore. Idan lokaci na zaɓe, in bai kyautata ba, sai a zaɓi wani daban, shi ɗin kuma a gusar da shi, a gyara masa zama.
To daga ƙarshe, mene ne saƙonka ga al'ummar Najeriya gaba ɗaya, musamman ma karatowar wato zaɓen 2023?
To al'umman ƙasa gabaki ɗaya, lokacin zaɓe dai yana da matsowa. Yana da kyau idanunmu ya buɗe, yana da kyau mu yi la'akari da jagororinmu da suke jagorantar mu, mu fahimci wa'anne ne wa'anda suke da gaske, wa'anne ne mayaudara. Kada kuma mu yi garaje, mu yi zaɓen tumun dare lokacin zaɓe. Duk wanda zai je ya yi zaɓe, ya yi istihara kafin ya yi zaɓe. Idan ka yi istihara, Allah ba zai bari ka bi hanyar da ba ita ba. Wannan zai sa insha Allah mu samar da shugaba na ƙwarai wanda babu shakka zai kalli al'umma da idon arziki, kuma Abin zai wa al'umma tasiri, abin ya albarka.
Muna godiya sosai a musu ba, muna godiya.
Ka kwararo bayanai kuma ga lokaci yayi. Tare da fata in mun neme ka a lokacin za mu iya samun lokacin ka insha Allah rabbi.
Ba shakka.
Ina ganin za mu karkare shirin a wannan safiya.
Haka dai, masu kallon mu, yanzu lokaci ne da za mu tattara namu ya namu ba masu shirin sharhin jaridu dama domin su gudanar da wato sharhin jaridu. Sai mu ce ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 7 don jin mu ɗauke da shirin Afirka Gari ya Waye.
To wannan haka yake, masu kallon mu, a madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah, sannan jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Sai kuma bakon namu, Ambasada Abubakar Al'amin, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da kuma fashin baki, kana kuma dan kasuwa, musamman ma na harkan wato siye da sayarwa na gidaje da kuma filaye a nan babban birnin tarayya Abuja. Da haka muke muku fatan mu tara da ku gobe idan Allah ya kai mu da.